Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kawo wannan ƙasa mafita. Amma dai bisa dukkan alamu ƙarshen 'yan bindiga ya zo, domin kuwa shugaban sojojin Najeriya ya yi alkawarin cewa nan ba da daɗewa ba zai kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka addabi arewacin Najeriya, musamman ma dajin Birnin Gwari da kuma abin da ya shafi Kaduna da hanyar Kaduna zuwa Abuja. Masu sauran mu da sauraron mu, idan yau ne kuka fara zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku mana subscription domin samun labarai da ɗumi-ɗumin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, harkar 'yan bandit da 'yan ta'adda da kuma wato masu garkuwa da mutane. A masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne dai wato 'yan bandit suka afka wa jami'an tsaro da suke zaune a cikin dajin Birnin Gwari, waɗanda suka yi sanadiyar raunata wasu kuma suka hallaka wasu. Amma cikin ikon Allah, Allah buwaye gagara misali, sai ba jami'an tsaron Najeriya nasara akan waɗannan gurɓatattun mutane waɗanda su ma suka mai da martani, suka kama kuma suka murƙushe. Sun kama ainihin wato 'yan bandit a cikin garin Kaduna wajen hanyar Rigacikun, wanda majiyarmu ta tabbatar da cewa sun kama sama da mutum 50, sun kuma murƙushe su, sun kuma kama su, an kuma kai su domin su girbi abin da suka shuka. Kamar yadda kuke gani, wannan wani shugaba ne na 'yan bandit wanda aka kama shi, ga makamansa nan a hannunsa da kuma ainihin alburusai wanda suka tanada. Wannan ɗan ta'adda dubunsa ta cika ne da aka kama shi a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Allah ka ƙara tona waɗannan bayi naka asiri, Allah kuma ka taimaki bayinka masu ƙoƙarin ganin sun murƙushe wannan aiki da ake na ta'addanci. Masu kallon mu da sauraron mu, gwamnatin jihar Kaduna ta fito ta musanta cewa lallai ba a kama waɗannan 'yan bandit da ake cewa an kama a hanyar Rigacikun mutum sama da 100 ba. To amma masu sauraron mu, kamar yadda kuka gani, wannan majiya tamu ta tabbatar mana da cewa su 'yan bandit sun ci gaba da kai farmaki da hare-hare a wannan daji na Birnin Gwari, wanda kuma sanadiyar haka su kuma jami'an tsaro suka ainihin afka musu, suka kuma kama sama da mutum 100 a cikinsu, ko mutum 57, kamar yadda jaridu ƙasar nan suka rawaito. Kamar yadda kuke kallo a wannan guri, ga taron jami'an tsaro nan da kuma ainihin wato 'yan bandit waɗanda aka kama domin su girbi abin da suka shuka. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan wata na Ramadana, ka kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da ake fama da shi a arewacin Najeriya, musamman garuruwan Kaduna, Niger, Zamfara, Sokoto da kuma wani sashi na Katsina. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka kawo mana ƙarshen waɗannan mugayen mutane 'yan ta'adda. Kamar yadda kuka gani, ga su nan a zaune, an kama su kuma za su girbi abin da suka shuka. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya datar da mu.